Rikicin iyakoki na shirin ɓallewa tsakanin jihar Bauchi da jihar Gombe. Wannan kuwa na zuwa ne bayan ƙaddamar da fara tono ɗanyen mai a wani yanki na jihar Bauchi, wadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a baya-bayan nan. An jiyo wani lauya ɗan jihar Gombe yana iƙirarin cewa ai yankin da aka gano man ma ba yankin jihar Bauchi ba ne, bal ma yanki ne wanda yake cikin jihar Gombe tsundum, kuma tsakanin inda rijiyar man yake da jihar Bauchi tafiya ce wadda ta kai tsawon kilomita 2.5. Don haka ko dai a dawo musu da wannan yanki mai arzikin man fetur zuwa ga jihar Gombe domin kuwa mallakinta ne, ko kuma su garzaya kotu. Don haka za mu gabatar muku da bidiyon wannan lauya don ku ji abin da yake cewa. Muna fatan za ku yi mana subscribe a wannan tasha, ku yi mana share, kuma yi sauraron lafiya. Kasance tare da mu a koda.
Bayanan lauyan na zuwa ne sa'o'i kafin shugaba Muhammadu Buhari ya kai ziyara yankin arewa maso gabashin Najeriya, da zai kaddamar da rijiyoyin man da ke kan iyakar Gombe da Bauchi. Barista Abdullahi Muhammad ya bayyana cewa rijiyoyin man da aka samu suna yankin Gombe ne, ba yankin Bauchi ba. Lauyan ya ce sakaci na gwamnatin jihar Gombe ne ya janyo ana danganta rijiyoyin man da jihar Bauchi, wanda cewarsa tsakanin rijiyoyin man da jihar Bauchi akwai tafiya na kimanin kilomita sama da 2.
Wani abin da zai ya ba mu mamaki ko ya ba mu takaici shine yadda mutanen Bauchi suke ikirarin cewa wannan guri nasu ne, ko Bauchi ne ma gaba ɗaya. Guri ɗaya ne Bauchi suke ikirari nasu, wato Kolmani 2, wanda kuma daga nan Kolmani 2 zuwa abinan, wato iyaka tsakanin Gombe Bauchi, masana sun ce kilomita 2 ne da ɗigo 50 daga nan yankin zuwa bodan Gombe Bauchi. So da haka ga tsundum kenan cikin Gombe.
Barista Abdullahi Muhammad Inuwa ya bayyana cewa zai garzaya kotu don kalubalantar wannan mataki na danganta rijiyoyin da jihar Bauchi.
Matsayinmu na ƙarshe shine in ba ɗau mataki ba, za mu tafi kotu. Za mu je kotu je ta tantance. In ma ita gwamnatin jiha ta ki zuwa ta je kotu, wanda tana da hurumi da ta je, ita ta je ma zai fi sauƙi don kai tsaye za ta tafi kotun koli. Akwai wani doka da kira wai Supreme Court Original Additional Jurisdiction Act. Bai wannan abin takun saga tsakanin jiha da jiha, za a tafi kai tsaye, za a tafi kotun koli, a nan a samu fassara na ƙarshe, batu ya ƙare. In har haka bai samu, mu za mu je kotun gwamnatin tarayya, za mu je mu nemo fassara, za mu je a duba wannan abin a tantance. A ƙarshe kuma guri na tabbata zai tabbata yankin Gombe ba yankin Bauchi ba.
A shekarar 2016 ne aka gano waɗannan rijiyoyin mai da ake yi wa lakabi da Kolmani. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai ziyara a wancan lokaci. Adamu Ali Tango,